Ilimi ake babansu, ga shi ƙofar ilimi ake babansu, sayyidatul nisa'il alamin babarsu, cikin gidansu mala'iku ake aiko su, ko shiga aljanna sai ta sa hannunsu, to ashe duka sirri ma yana hannunsu, su ashe duka sirri ma yana hannunsu, su ashe duka sirri ma yana hannunsu. Ya fito ya mu waƙe sayyadi Ali. Aba kowa ya dinga amsawa, da Allah duk ku dinga amsawa, kuyin amshi waƙe sayyadi, kuyin amshi waƙe sayyadi.
Eh, to ai sun tafi masu
Ajiyar Allah wacce ba mutum ne ba, Allah ka yi masa wani ba ya ƙwace mai, da ya buɗe kuma sai ta fara yi mai, da ya buɗe kuma sai ta fara yi mai. Yau ya ban zaki zan ali ya mai ƙwazo, ina gwanin wani yanzu ga gwani, wai ina gwanin wasu yanzu ga gwani, wanda a mayaka waye ya kai kamar Ali, a cikin masana waye ya kai sanin Ali, a fagen fasaha waye kai kamar Ali. To dole in yi yaban ƙani abu, ni dole in yi yaban ƙani abu. Kai lale zakin Allah, kai lale zakin Allah. Yau ina masu gwani na yanzu ganawa, wanda aya da hadisi suke ta wankewa, wanda hanyar Allahu ba ya bautewa, a fagen gwani kuma Allah ba ya arcewa, wanda shi ne kakan dukan sharifawa. A zamanin nan su suke ta juyawa, a zamanin nan su suke ta shanawa. Jama'a ga mu muna yaban Ali, jama'a ga mu muna yaban Ali. Kabuwar siriki ga manzari, shi ne sadiku kuma ga shi adali, kai kowa ya ke sai da Ali. To a tabbata kuwa ya ƙi manzari, ba a san manzo sannan a ƙi alaye, ko kun salati dole sai da alaye, a wurin salati dole sai da alaye, amma waɗansu a nasu babu alaye, wai mai ya fara a nasu babu alaye. Ni ban sakin tushe na haure ganye, wani ba sakin tushe na haure ganye. Kai lale zakin Allah.
Ya sanya tun daga farko aka samu bijirarren farko shine Iblis, sai ya bijire ma Allah ta'ala saboda mai hasada. Da ya bijire ma Allah ta'ala sai ya zama aka waye gari bisa hikima ta Allah, Allah ya tsawaita masa rayuwa, kuma ya alƙawarin shi ma sai ya samu guziri, mataimaka kenan, abokan tafiya. Allah ta'ala bai ce masa a'a ba, sai ya ce ka je waɗanda suka bi son zuciyarka shi kenan sai ku tafi tare da su. A nan shi ne babu inda jarrabawa ta shigo. Allah ta'ala shi jarraba Iblis ɗin aka yi da kansa sai ya faɗi. To kuma sai zama ta sauran bayin Allah ma za a jarraba su. To su ma wanda ya ci jarrabawa sai ya tsira, wanda ya faɗi a jarraba sai ya bi Iblis. To wannan ne ta sa Allah ta'ala ba zai tursasa mutane kowa ya zama musulmi ba, ba zai tursasa mutane kowa ya zama mumini ba. Saboda me? Zama musulmi wani al'amari ne mai muhimmanci, zama da imani wani abu ne mai muhimmanci ka zama mumini. Ba kowa ya isa ya taka wannan darajar ta zama mumini ba, sai wanda ya ci jarrabawoyi. Shi yasa kamar yadda Maulana sai da Hafizahullah yake faɗa cewa Imam Ali alaihi salatu wassalam ba ya samu matsayinsa ba ne saboda kawai yana da kusaci da manzan Allah. Haka zalika ya faɗa dangane da Sayyida Zahra, ita ma ba ta samu matsayinta ba ne kawai saboda tana ƴar manzan Allah. A Allah ya jarrabe ta ne da waɗansu jarrabawoyin da Ta jarrabawan ba. Sakamakon cin jarrabawar da ta sai Allah ta'ala ya ba ta ƙololuwar darajar da ta samu. To haka sauran bayi haka muke, mu ma sai an jarrabe mu. To don haka sai Allah ta'ala ya aiko mana da manzannin kuma suka zo mana da saƙon. Sai Allah ya ba mu nau'i na abin da ya shafi wato ƙudura. Ma'ana ya ba mu dama, ya ba mu kuma khiyar, ba khiyari mutlaki ba, ya ba mu zaɓi. Ba zaɓi na kai tsaye ba, a'a zaɓi mu ƙayyade, kuma zaɓi na ibra, ta yadda mutum idan aka ce mata gashi na an zaɓi ka gani, ya abin da kaga ya fi maka.
Amma ya san ga abin da aka ce, ga abin da aka ce kare, to in aka zo a hakan kuma sai aka ce a to ba sai ga abin da ka gafi maka ba. To kaga wannan zaɓin da aka bashi ya san cewa ba zaɓi da aka bashi kai tsaye yayi abin da ya fi masa ba, tunda da farko an nuna mar ga abin da ake so kai, ga abin da ba a so kai. Daga baya dan an ce maka fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da mutum kaga ba zai ɗau wannan zaɓi aka bashi kawai nan gaba gadi abin da ya ga dama ba. Domin a baya ma sai Allah ko a gaba sai Allah ya ce inna a'tadna lil-zalimina nara. Mun tanadar da wuta ga waɗanda suka zama azalimai. Suna ɗanne da azalimai wanda suka kafirta kenan. To abin da nake so in karkatar zuwa gare shi shine manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah ta'ala ya samar da shi a matsayin rahama gare mu. Allah ta'ala ya faɗa mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu samar da kai ba, mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga mutane, ga halittu baki ɗaya. To na sauran halittu ga manzo ya zama rahama gare su. Sun sallama, sun miƙa wuya, sun yi imani. Sai waɗanda suka bijire musamman daga cikin mutane. Inda jarabawa ta fi ƙamari ta fi tsanani a cikin jinsin mutane ne. A lokacin da muke batu na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, to dole ne mu kalli wato muhimmancin
Kanmu. Mu kalli yaya wannan saƙon yake a yau, kuma yaya wanda haƙƙi ne a kanmu, wani nauyi ne a kanmu dangane da wato gudunmuwar da za mu bayar wajen saƙon ya kasance an ɗabbaka shi. Dole ne mu kalli wannan. Idan kullum za mu zo mu karanta tarihi kamar da aka saba a wurare daban-daban na mauludodi, mu tashi mu watse, kuma kowa ya je ci gaba da abin da ya ga dama, to zai zama ko cewa akwai muhimmin ɓangare da aka bari ba a taɓawa, kuma zai zama ko cewa rashin taɓa wannan ɓangaren za a samu tawaya na tasirin maulidin manzo Allah da ake tattare da mu. Wannan ɓangaren ku shine kamar yadda muka sani ɗin nan ɓangaren saƙon da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wa sallam. Yadda manzo ya zo ya zama rahama gare mu, to dole rahaman nan ba za ta cika cikakkiya ba har sai ya zama to cewa mun yi wato aiki da saƙon da manzo din ya zo mana da shi. Alal misali mu kalli ta al'ummar ma maulidin manzo fa muke yi, kuma al'ummar tana yin maulidin annabi, kuma al'ummar tana riƙe da alƙur'ani tana karanta shi kullum. A cikin alƙur'ani tana karantawa cewa Allah ya wajabta mata son manzo, Allah ya wajabta mata son iyalan manzo. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gani? Allahumma salli ala Muhammad. Allah ya ce ka faɗa musu ba na neman wani sakamako daga gare ku ko wani lada sai ƙauna da soyayya ga makusanta na. Kaga da Qur'ani a hannun mu gashi muna karantawa, gashi muna ta maulidin, amma kar ka mamaki a ka je wani gurin maulidin ma har a tashi baka ga an ambaci qurba ɗin manzon Allah ɗin ba. Tare da cewa son su kuma farilla ne wajibi. Me ya jawo haka ko me ke jawo irin haka shine rashin riƙo da saƙon da rashin ɗabbaƙa shi a aikace. In ka yarda ka sani cewa Allah ya farlanta maka san makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu dalilin da zai sa ka zo ka ambaci annabi har ka tashi baka ambaci masoyansa ba, makusantansa, baka kuma faɗi haƙƙinsu akan sauran wato al'umma ba, baka kuma jaddada wajibcin riƙo da su a cikin ita wannan al'umma ɗin ko akan al'umma ɗin ba. To saboda haka daga nan sai aka fara samun wato tawaya cewa ga daga cikin abin da saƙon da manzo ya zo da shi ga wannan wanda yake nasarari mai sauƙi, mai sauƙin gaske.
Riko da soyayya ga makasan manzon Allah, wasu sai su ga wannan abu kamar ma ba daidai ba ne, kamar bata ne ba. To kaga an jahilci saƙon da annabi ya zo da shi kenan. Sannan idan muka koma a hadisi, manzo Allah ya ta magana wajen wajibcin ƙaunarsa da son iyalan gidansa, inda yake faɗa mana cewa wato ɗayan ku ba zai kasance mai imani ba har sai ya zama ya fi so na daga dukkanin abin da yake so, hatta suna hatta ilaihi min waladihi wa walidihi wa nas ajma'in. Ka gani? Sannan ya faɗa mana cewa ku yi wa yaran ku tarbiyya akan abu uku: san annabi da san iyalan gidansa da san alƙur'ani. To kai ka ce wannan wasiyar a yanzu a gurin ba'arin musulmi? Wasu wata ce kai masu annabi ne, sai su kalle ka da wani abu daban. Gara ka ce musu kai mai son sunna ne da ka ce musu kai mai son annabi ne. Gara ka ce musu kai mai son sunna ne da ka ce kai mai son annabi ne. Da ka ce mai son iyalan gida annabi ne, gara ka ce musu kai mai son wani abu daban. To wannan kuma shi ne ainihin wato fassarar wannan hadisin ba. A'a, ka so annabi, ka so iyalan gidansa, wannan son na wajibci ne. To kuma yaya son yake tabbata? Shi ne bin tafarkinsu da aiki da saƙon da suke ɗauke da shi, da koyi da hanyar abin da kake iya sadaukarwa, saboda ran ya fi tsanani, ya fi wahala, ya fi tsauri, to shi yasa ake ambata rai. Amma ba iya rai kawai ake sadaukarwa ba, ana sadaukar da abubuwa da dama don me? Don addinin Allah ta'ala ya wanzu. To duk abin da kake da shi kake iya ka ƙoƙarin ka sadaukar da shi don wannan addini ya wanzu. Sai da hanyar Allah da rawa nawa ya sadaukar. To mu ne mu sadaukar irin wannan, mu sallama mu ce mun ji da muka yi wannan, to shi ne fa muka kama hanya wanda muke neman Allah ta'ala ya tsiratar da mu duniya da lahira. Ita ce hanyar da za mu kama don ya zama cewa mu cimma ainihin hadafin da Allah ta'ala ya halicce mu saboda shi. Shi ne mu rayu a duniya cikin mutunci, cikin izza, mu koma ga Allah ta'ala mu sadu da rahamarsa. Amma idan mutum ya sakaci wajen riko da wannan addinin, to lallai zai kasance wato ya sami kansa a inda bai taɓa tsammani ba. Kuma komai zai ɗauki kaskanci a nan duniya, sannan kuma gobe kiyama zai ɗanɗana kuɗar azaba wanda take ba ta da iyaka. Kuma ko ba komai, abin da ke faruwa a duniya yau a Najeriya nan tamu shi kaɗai ya isa mutane kyakkyawan misali na irin ƙasƙancin da mutane suke ciki, irin tashin hankalin da suke ciki, irin bala'in da suke ciki. Inda babu yaƙi ba a jarrabe ku da mayaƙa da suke zuwa su buɗe wuta su kashe mutane, su ƙona garuruka ba, to kuma an jarrabe ku da matsanancin talauci da mugun yunwa da tsaurin rayuwa. Babu wanda ke cikin wani hutu a yanzu. Menene ya jawo al'umma wannan? Bijirewa Allah ta'ala da ta yi. Ta bi addinin, ta fito ta sadaukar mana. Miliyan nawa ne mu? Miliyan nawa ne mu? Idan muka fito muka ce addinin muke so, ya kake tsammani? Mu fito mu ce malam Zakzaky mun dafa maka. Duk al'umma ta fito ta faɗa ka gani kwana nawa ne al'amari zai canza. Mu ce wannan addinin shi muke so ya zama ya jagoranci rayuwar mu. Kwana nawa ne al'amari zai canza a wannan ƙasar? To me yasa al'umma ba za ta iya hakan ba? Al'umma ba ta yarda da alƙur'anin ba ne? Ko ba ta yarda da manzon ba ne? Ko ba ta yarda da iyalan gidan annabin ba ne da aka ce a tafi akan hanyar su? Ko ba akwai wanda zai iya fitowa ya bara'a ya ce shi ba shi ba iyalan annabi? Akwai wanda zai iya haka nan? To ya aka yi cikin mu mun yarda da Allah ta'ala, mun yarda da manzo, mun yarda da alƙur'ani, mun yarda mun gamsu da iyalan gidan manzon Allah. To ya aka yi muka kasa yin aikin da manzon Allah ya yi? Muka kasa aikin da sahabban annabi suka yi? Muka kasa aikin da iyalan gidan manzon Allah suka yi? Muka kasa yin aikin da yanzu waliyan Allah suke kiran mu zo mu aikata? Muka ƙyale su, su kaɗai suke shan wahala. To ya musulmi, ba zan zo cika mu da maganganu ba. Lallai daga babban al'amarin da yake da matuƙar muhimmanci a lokacin da muka zo irin waɗannan tarurruka namu, to dole ne mu kwankwashi kawukanmu akan wajibcin riƙo da saƙon da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, riƙo da Jagora wanda yake kira zuwa ga tafarkin manzon Allah don ya zamanto cewa mun cimma manufa ta haƙiƙa ta asali wanda Allah ya halicce mu saboda ita. Idan ku har mu haka ba, to lalle an takaita, kuma wanda ya takaita to kuma zai ce ba zai ga takaitaccen sakamako ba. Saboda haka Allah ta'ala ya azurta mu da jagora, kuma kullum ba dare ba rana aiki yake. Almajirai kullum, almajiran mana isar da sako Allah suke, isar da sako suke kullum ba dare ba rana, sassa daban-daban ko ina bayan ƙasar nan. Wannan aikin malam ne, aikinsa ne. To da haka don me ba za mu dafa ba, don me ba za mu taimaka masa ba, mu amsa kiran mu zo mu ba da gudunmuwa wajen addinin Allah ta'ala ya zama to ya wanzu, don mu sami yanci a duniya, mu samu rahama gobe kiyama. To wannan shi kiran da nake mana wa musulmi, fata Allah madaukakin sarki ya ganar da ita wannan al'umma ta karkata ta komo zuwa ga wannan Zakzaky don ta samu mafita. Amma ba ci kurkurewar al'amari idan ba a dawo zuwa ga wannan bawan Allah ba, wallahi yanzu ba wanda ya isa ce maka ga lokacin da wannan cikurkurewar al'amari zai tsaya. Kowa ya sani kuma kowa yana ji yana gani, kullum komai gaba yake ƙara yi, babu wata matsala da take sauƙi yanzu. Inda aka samu matsala guda ɗaya, to sai dai nan da sati guda sai kaga ta zama uku, kuma kowace hauhawa take haɓaka take yi. To mafitar ɗaya ce kacal, mu dawo zuwa ga Allah ta'ala, mu dawo mu amsa kiran wannan jagora, mu sadaukar, mu tallafa yadda ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da ransa, ya sadaukar da na iyalinsa, ya sadaukar da duk abin da ya mallaka a duniya. Ai kowa yana da labari, duk abin da malam ya mallaka sai da ya ƙare. Ba gida, gidan an rushe, an share ƙasar gurin ma an ɗebe duk komai na gidan babu. To mutumin da ya yi wannan sadaukarwa, dan me mu za mu sadaukar da na abin da ya sauka ba a gare mu don mu taimaka masa wajen isar da wannan saƙon, don mu samu kaiwa ga ainihin hadafin da Allah ya halicce mu saboda shi? To wannan da shine kiran da nake ga 'yan uwa musulmi ta fuskacin mu kuma almajiran malam, to mu ƙara ƙaimi, mu ƙara tsayuwa. Shine godiyar mu ga Allah ta'ala na ni'imar da ya mana, ya haskaka mana muka fahimci wannan kira. To rukun mu da kiran da muhimmanci rukun da muka yi masa, to shine godiyar mu ga Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka matsayin ya ƙara tabbatar da mu akan hanya. Wassalamu